بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mara sabon tebo da godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya kaddara bisa kaddara shi da ganin damar shi sake haɗo ma wannan yammaci na Laraba. Yau muna 29 kenan, 29 ga watan Muharram, hijiran manzon tsira sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya daidai da 16 ga watan 8 shekara ta 2023 miladiyya. A wannan masallaci na mai albarka, masallacin Abubakar Siddiq da ke nan bakin bankin manoma a nan garin Dutsen Ma, don ci gaba da karatu kamar yadda muka saba, darasi a cikin littafin mai albarka, littafin Ashabul Rasul, wallafa babban malami Ahmad Mustapha Faisal Al-Misri, Allah ya gafarta mashi. Wannan kuma shi da darasinmu na biyar, shi da darasinmu na biyar insha Allah ta'ala, wato na wannan zango na shekara ta 1445, shekara ta 2023 kenan. Darasinmu da ya gabata, idan ana biye, mun fara karatu a shakhsiya ta sahabi na 40 daidai cikin jerin sahabban da malam ya ambata a wannan littafi, shine Abdullahi bin Rawaha, Allah ya kara mashi yarda. Mun yi magana akan sunan shi da laƙabin shi. Mun fara magana akan musulunta shi, ko mun fara magana akan musulunta shi lokacin mu ya ƙare, muka kwana, muka ce in mun dawo za mu koma baya kaɗan, sai mu fara daga gaban musulunta tashi, Allah ya ƙara mashi yarda. Haka ne ko? In kuna biye, shi ne abin da muka yi. Islamuhu radiyallahu an, musulunta Abdullahi bin Rawaha, Allah ya ƙara mashi yarda. Malace aslama Abdullahi bin Rawaha wa baya'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam lailatul Aqaba bi Makka wa hum 70. ولما تمت البيعة بين رسول الله صلى الله عليه وسلم وبين الأنصار، قال عبد الله بن رواحة: يا رسول الله، اشترط لربك ولنفسك ما شئت. فقال عليه السلام: أشترط لنفسي، أشترط لربي أن تعبدوه ولا تشركوا به شيئا، وأشترط لنفسي أن تمنعوني مما تمنعون منه أنفسكم. قالوا: فإذا فعلنا ذلك فماذا لنا؟
قال: الجنة. قال: ربح البيع، ربح البيع، أي لا نقيل ولا نستقيل. فنزل قول الله تعالى: إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. Abdullahi bin Rawaha, Allah ya kara mashi yarda, ya musulunta kuma ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya'a a daren da aka yi bai'atul aqabatul ula. An gane wannan ko? Wannan bai'atul Aqaba din, manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, mutanen Madina suka zo su 70, a wata ruwayar tarihi an ce su 72, suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan sun zo mausim na aikin hajji nasu wanda suke yi na gargajiyar jahiliya. Bayan samun labarin manzon Allah da da'awar da yake yi, suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka tattauna da shi akan saƙon da Allah aiko shi da shi. Manzon Allah ya musu bayani kuma suka gamsu da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗin ya faɗi masu. Bayan an gama ƙulla yarjejeniya sun musulunta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi su maganganu da su a wannan daren. Shi ne malai ke cewa walan matan matil bai'a, lokacin da bai'a ɗin ta tabbata ta cika, baina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa bainal ansar, da shi da mutanen Madina. Qala Abdullahi bin Rawaha, sai Abdullahi bin Rawaha ya ce manzon Allah: ya Rasulullah, ya manzon Allah, ishtarit li rabbika wa li nafsika ma shi'ita. Ma'ana ka kawo wani sharaɗi ka sanya wanda ya zama wajibi mu kiyaye mai alaƙa da Ubangijinka, sannan kuma ka kawo wani sharaɗi ka gindaya wanda ya zama dole shi ma mu kiyaye wanda ke da alaƙa tsakanin mu da kai. An gane wannan ko? Tun da yanzu mun musulunta, mun gamsu cewa lalle muna tare, kana tare da mu, da ka kawo wani abu ka faɗi wanda za mu kiyaye ma Allah, to za mu kiyaye a matsayin sharaɗi. Sannan kawo wani abu wanda kake so kai ko mu kiyaye maka a matsayinka na manzon Allah, za mu kiyaye maka. Faqala Rasulullahi, faqala alaihi salam, sai manzon Allah mai tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce: ashtal rabbi, ina sharɗanta ma Ubangiji na sharɗin da zan sanya tsakaninku da Allah, an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a, ku bauta ma Allah kar ku hada shi da komai. Wannan shi da sharɗin kawai. In kuna so in faɗi muku wani abu ne zama sharɗi wanda za ku kiyaye ma Allah, to ku kiyaye ibada, ku bauta ma Allah kar ku haɗa Allah da komai. Shirka musiba ce. Na faɗi muku, mutanen nan garin su ƙare ya fi sauƙi a wurin Allah fiye da mutum ɗaya zo mushriki a nan garin da tunanin cewa zai kare garin. 'Yan ta'adda su shigo su ƙarar da mutanen Dutsen Ma kaf rana guda, ya fi mutum ɗaya ya yi wani surkulle ko wani kulumbotin da yake shirka da Allah ne da ƙoƙarin cewa bari a yi abin da za a ba garin kariya, don ba a iyawa. Ita kariya ta Allah ce, hannun Allah take. Wani kau dabara, wani maganin tauri, wani maganin duk wani abin da za ka yi da tunanin cewa wai ka kare kanka, wannan kariyar jiki ne, kariyar kai ne. A'a, Ubangiji ta'ala ya ce wal fitnatu ashaddu min al qatl, wal fitnatu ashaddu min al qatl. Da ka zama arne gara ka mutu. Iya fasara kenan kawai. Da ka kahurta gara me? Gara mutuwa. Mutuwa ta fi kafirci sauƙi a wurinka. Ka mutu da imani ya fi ka kai shirka da Allah ka rayu a wannan duniya. Ina ba ta fahimci wannan. Kuskure ne, kuskure ne mai girma, mai girman gaske, tunanin cewa wai bari wasu mutane su tashi zama Su 'yan tauri ne, ko su zama su masu asiri ne, ko wani abu kama da wannan. Ba ana nufin su zama 'yan banga ba. A'a, ku zama 'yan banga don kare garinku, wannan addini ne. Eh, addini ne. Amma wace irin kariya za ku yi magarin? Irin shirin da waɗancan ke fitowa da shi, kuma ku yi irin shi. Ai makamai suke tanada ko? Sai ku tanadi makami. Shi yasa na gaya muku za ku sha mamaki a haɗu lahira ranar tashin kiyama. Ku sha mamaki, ga ɗan bandit, ɗan ta'adda, shi bai sha tsimi ba, bai sha tauri ba, bai yi shirka da Allah ba, bai ɗaura guru da laya ba, bai sarkwalla ba, bai yi tsaki ba, bai shirka ba. Ya ɗauki makami dai ya zidda jini. Zidda jini kuma a mazhabin mu Ahlus sunna wal jama'a ba kafirci ba ne. Kisan kai ba kafirci ba ne. Wanda ya kisan kai bai zama arne ba, yayi kabira. Idan ya mutu a wannan yanayin yana tahtal mashi'a. In Allah ya ga dama ya yafe mai, baka iya hanawa. Idan Allah ya ga dama ya yi mi ya yi mashi azaba, wannan daga wurin shi ne, ganin damar shi ne. An gane wannan ko? Akwai wata magana da mutane suke wadda kuskure ce. Idan mutum ya yi wani abu na zalunci, sai ka ji mutum ya ce, wane haƙƙina kaɗai ya faɗin wannan. Yanzu ana cewa haƙƙin 'yan Najeriya kaɗai yana ya hana shugaban ƙasa ya shiga aljanna. Haka ne? A haka yake ko? Haka kowa ke faɗi. Haƙƙin 'yan Najeriya akan koma wani shugaban ƙasa ne, mai ci ne ko wanda ya wuce, kafurci ne? Zalunci sunan shi ko? Zalunci ne. Kun gane wannan ko? Idan ni da kai mun yarda zalunci ne, to sai mu ɗauki wacce aya, inna Allah la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna zalika. Kaga wanda duk yayi zalunci yana tahtal mashi'a. In Allah ya ga dama ya mashi azaba, in ya ga dama fa to me naka cikin ya yafe mai? Kai dai baka yafe haƙƙinka ba, shikenan baka yafe ba. Sai a haɗu lahira, sai a ce to za a yi hisabi ko ba hisabi za a yi ba? Wanda ya zalunci wani yake bin shi haƙƙi, manzon Allah sallallahu ya ce, na rantse da wanda raina yake a hannun shi, sai kun mai da haƙƙoƙi zuwa ga masu su. Hatta tinkiya wadda akuya mai ƙaho ta soke ta wurin shan ruwa, ran tashin kiyama sai an yi ma wannan tinke ƙaho ta rama sukanta, sannan Allah ya mai da su ƙasa. Ka ƙarshen adalci kenan ko? Haka? To na ji za a yi hisabi. Eh, an zo filin hisabi, sai ka miƙe sai ka ce shugaban ƙasa wani kana da haƙƙi kan shi baka yahe mashi ba. Me abin da za a yi? Sai a ce a ɗauko sallar shi a biya ka. Ya ka zaƙulo sallar shi aka baka gwargwadon haƙƙinka a kan shi, sai ko me kake bin shi? Sai ka je kai shiga aljanna. Tambaya ce, ai kai haƙƙinka an biya ka ko? To kila ka ce to yayi sallar da zai biya haƙƙin 'yan Najeriya duka, sai mu baka an samu ce bai yi ba a bisa kaddarawa. Manzo Allah ya faɗi inda kisasin zai kasance. Idan ladan mutum ta ƙare, ya ake ƙarkewa? Zunubin masu haƙƙi kan shi ake ɗiba a yi ne a ɗaura mashi. To shikenan lada ta ƙare baka samu ba, sai ya zama kana bin shi bashin da ko kana da haƙƙi kan shi wanda za a iya ɗiba zunubin ka guda 100,000 a loda mai, sai aka kwashi zunuban ka 100,000 sai aka lafta mashi. Ya zo na haƙƙi kake bin shi kuma? Na'am, ka yadda ba saura an biya ka? To shikenan, sai wannan ya zo shi ma lada ta ƙare, sai a ɗebi zunubai sai a lafta mai, sai wani haƙƙi ke bin shi? Idan an gama kwashe zunuban mutane kakkaf aka hidda makwagwaro haƙƙin shi aka lauda mashi, yanzu saura ke bin shi bashi? Babu ko? Ya zo a can zunuban tsakanin shi da wane ne? To ko bai kafurci ba, har yanzu ta mashi'a. Idan Allah ya ga dama sai ya ce yanzu wancan nauyin ai kuna ku an ɗauke. In lada ka samu ka samu lada, in rage zunubi aka ɗaura mai an rage zunubin ka, wa ke bin shi bashi kuma? Ba sauran mai bin shi bashi tsakanin shi da wa? Da mahalicin. Sai Allah ya ce na yafe maka, tafi aljanna. Sai kai yaya? Za ka hana? To me yasa za ka ce zunubin kaɗai na iya hana wani shiga aljanna? An gane wannan ko? Ɗauki ba baka zagaye ba cewa kai Allah ya isa. Ai Allah ya isan kenan, Allah bi maka haƙƙin ka ko? Bin haƙƙin kenan guda biyu.
Ko a ɗebi ladar shi a baka, ko a ɗebi zunubin ka a ɗaura mashi. An bi maka haƙƙinka, an gama kisasi. To me ya rage yanzu tsakanin shi da Allah? To inda za ka ce ka yafe mai, kai ba ka san Allah ya yafe maka? Ka to ɓara nawa kai, mutum nawa ke bin ka haƙƙin kai? Ala tuhibbuna ay yaghfira Allahu lakum, ku ba ku so Allah ya gafarta muku? Ka hutar da zuciyarka kawai, ka hutar da ranka. Kar ka ɗauka kai dole in an je lahira sai an bi maka haƙƙin ka wurin wane. Sai ka sa ma ranka mutum nawa kai zai biyo ka haƙƙi lahira in ce bai yahe maka ba. Kun gane wannan ko? Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, ya yi haƙƙin da baka san wanda ya maka ba, shi ma yana da kyau. Laifi ne.
Kamar ya baka san wanda ya maka ba?
Kamar sata haka, baka san wanda ya maka.
Ka zo baka ga abinka ba, ko baka san wa ya ɗauka ba, sai ka ce wanda ya ɗauka ya tafi sadaka, ka yafe mashi.
Na'am.
Me a ciki? Wani sahabi ya zo bai iske dokin shi ba, an ɗauke. Ya ce, ya Ubangiji, wanda ya ɗaukan min dokin nan nawa, idan babu ce talauci yasa ya ɗauka ya ta ya siyar don ya building rayuwar shi ya surviving, Allah na bin mai sadaka.
Allahu akbar.
Idan kuma yana da wadata, ƙeta ce da mugunta ta sa ya zo ya ɗauka mana doki, Allah na yafe mashi. Saboda ai daga ba dokin ya ɗauke shi, ya kuma zai ƙara jin haushi na ya muke taimakon muguntai. Allah ka hana shi muguntai daga kaina, ka dakatar da shi kaina. Shi kenan. Kai fa ba ɓarawon ba, sai ka tsine ma uwar ɓarawon ma. Ƙarshe har ya biyo ka bashi. Ah, ya ɗaukan maka waki fata naira 3,500. Duk sanda ka juya ka juya sai ka ce ni layin ma na heji, wannan ɓarawa Allah ya tsine mashi albarka. Ka yi mai zagi har ya kai na 35,000, sai a bakka.
A'a, gaskiya ne.
Ka zage kuɗinka 3,500, yanzu shi ke bin ka bashi, sai kun je lahira ka bambance yayi. Allah adalci zai yi.
Na'am.
Zagin da kai ya fi laifin da ya maka, da haka shi bai bin ka haƙƙi, kai kaɗai ke da haƙƙi. In yafewa za ka yafe, in ba yafewa za ka yi ba ka ce Allah wanda ya yi mana sata, Allah ka bi mana haƙƙi da. Sai ka sha bakin ka shiru. Amma ba kai da aka yi masate ba, ɗan tekon kama sai ya yi mai zagi ya yi tirela.
Gaskiya ne.
Sai a ce shi ba za a yi mai adalci ba, a bi mashi haƙƙin shi, za a bi mai haƙƙin shi. Allah ya sa mu dace. To wannan Abdullahi bin Rawaha, Allah ya ƙara mashi yarda, ya musulunta, ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aska sa sharadi ya Rasulullahi akan kanka bayan bai'atar Ridwan ta bai'atul Aqaba ta tabbata. Annabi ya ce ina sanya sharadi tsakaninku da Allah, kar ku shirka da Allah, kar ku hada shi da kowa, ku bauta mai, kar ku hada shi da kowa. Ni kuma karan kaina ina sanya sharadi an tamna'uni mimma tamna'una minhu anfusakum, duk abin da ba ku so ya same ku kar ku bari ya same ni. Shine kawai. Ai zan yi hijira in taho Madina ko? To duk abin da za ku hana ya same ku mummuna, ni ma ku hana kar ya zo kaina nima. Wato ku bani protection kenan ko? Protection kenan. Shi protecting ai ba laifi ba ne ba. Shi yasa ka ce ku kare garinku. Ya ayyuhal ladina amanu isbiru wasabiru rabitu, ribat kenan ai. A fita bakin daga kawai kowa ya layi. Ba wanda ya bari ya ce ku bari a latsa ku, kowa zo ya latsa ku, a'a, wa rabitu wallahi, ku yi ribat, ku yi ribati. Allah ya samu dace. Da haka ku kare ni, wato ku bani kariya, ku bani protection kenan, irin yadda kuke protecting kawunan ku daga mugun abu, ni ma ku protecting ne, ku bari wani abu ya same ni. Wannan shi da abin da manzon Allah ya kafa musu a matsayin sharadi tsakanin shi da su, wancan kuma tsakaninsu da Allah. Qalu, sai suka ce, fa idza fa'alna dhalika fama lana, idan muka aikata wannan din abin da ka buƙata ya Rasulullahi, fama lana, me gare mu kenan, mu me Allah zai saka mu da shi? Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aljanna, aljanna Allah zai baku. Ka kasuwanci ya riba ko?
Na'am.
A to ka ba da rayuwarka, ka ba da lokacinka, ka ba da kaza, ka ba da kaza, an baka me?
Janna.
To wace irin kasuwanci ya wuce wannan? Aljanna gare ku. Qala, Qalu, sai suka ce rabi at-tijara, ay rabi al-bay, kasuwanci yayi riba. La naqilu wa la nastaqil, ba za mu gajiya ba kuma ba za mu kasa ba, za mu warware ba, za mu tabbatar Rasulullahi za mu yi wannan abin da ka nema. Fa nazala qawlullahi ta'ala, sai faɗin Allah madaukakin sarki ya sauka: inna Allah ashtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum al-janna yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtalun wa'dan alayhi haqqan fi at-taurati. Wa'dan alayhi haqqan fi at-taurati wal injili wal qur'an ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا بيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. An gane wannan ko? Inna Allah shamil min anfusahum wa amwalahum, lalle Allah ya siya daga muminai anfusahum, kawunan su, rayuwarsu, wa amwalahum, da dukiyarsu, bi anna lahumul janna, da cewa Allah zai biya su, zai ba su me? Aljanna. Yuqatiluna fi sabilillah, suna yin yaƙi dan ɗaga kalmar Allah, fa yaqtuluna wa yuqtaluna, fa yaqtuluna, su kashe, wa yuqtaluna, ko kuma a kashe su. Ina fata an fahimci wannan. Wannan dan ɗaga kalmar Allah ba su jin komai. Shi yasa na faɗi muku satin da ya gabata, inda akwai wani abin da za a sha ka ƙarhe Yahuda mutum, sabai kamata a fara ba su sha, dan su suka gowar mai ta farko ai. Amma sun kashe, an kashe su, sun yi raunuka, an yi masu. Wala tahinu fi ibtigha'il qaumi ko? Allah ce kar ku yi ƙasa a guya wurin neman waɗancan mutanen. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna. In kuna jin raɗaɗi na suka, kuna jin zafin sara, su ma suna jin zafi da raɗaɗi na suka da sara irin yadda kuke ji. Wa tarjuna min Allahi ma la yarjuna, kuma ku kuna fatan samun wani abu daga Allah wanda su me ba sa fatan samun shi. Suna samun wani abu daga Allah ma la yarjuna, abin da su ba sa fatan samun shi. Allah ya samu dace. To sai wani ayata sabka: yuqatiluna fi sabilillahi faqatuluna wa yuqtalun wa'dan alayhi haqq, alqawli ne akan Allah haqqan na gaskiya, fi tawrati, a cikin at-taura, wal injil, da cikin injila, wal qur'an, haka yake a cikin alqur'ani. Yace wa man awfa bi ahdihi min Allah, wane ne kuma wanda yake mai cika alƙawali, wanda yafi cikon alƙawali min Allah fiye da Allah? Akwai? Babu. Babu wanda yake Allah cika alƙawali. Sai Allah ce masa fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bi, to ku yi albishir, ku ji daɗin ku, bi bai'ikum, da wannan kasuwancin naku, alladhi bay'atum bihi, wanda kuke kasuwanci da shi. Wa dhalika huwa al-fawz al-azim, wannan kuma shine fawz al-azim, babban rabo. Wannan shine babban rabo. Allah ya sa mu dace. To wannan kenan. Ya ce wa inda hijirati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ila Madina, zuwa Madina, kana Abdullahi bin Rawaha, Abdullahi bin Rawaha ya kasance fi maqdamatil muslimuna, yana cikin musulmai yan gaba gaba. An gane wannan ko? Yana cikin maqbalatil mustaqbilina ko? Yana cikin waɗanda suke yan gaba gaban da suka yi gaba a wurin hijiran manzon Allah, wurin taro shi, tanda shi dan Madina ne. An gane ko? Abdullahi bin Rawaha al-Madani ne, mutumin Madina, yana cikin Ansar. Annabi ya ban Makka ya tafi ina? Ya tafi Madina. Da haka Abdullahi bin Rawaha yana cikin wanda suka tari manzon Allah, yana yan tsawon gaba da suka tari manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa inda ma ja'a al-iman, wa inda ma ja'a al-idhnu bi qital al-mushrikin, lokacin da izini ya zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ayaki mushrikai, udhina lil ladina yuqatiluna bi annahum zulimu wa inna Allah ala nasrihim laqadir. An yi izini ga waɗanda ake yaƙa, ana faɗa da su, da Allah ya hana su kar su yi yaƙi ko? Farkon lamari ba a ce su yaƙi ba. Allah ce alamta alladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus sala, ko ku kame hannunku kar ku yi yaƙi, wa aqimus sala, ku dai ku tsaye da sallah.
Haka da sun zaburo yaƙi sai a ce ku fu aidiyakum wa aqimus sala. Da bai kai ƙarshe sai Allah ya ce masu udhina alladhina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. An yi izini ga waɗanda ake yaƙa ɗin nan bi annahum zulimu, cewa an zalunce su, wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, kuma lallai Allah mai iko ne akan taimaka musu. To lokacin da aka ba da izini, aka ba da umarni na cewa a yi yaƙi, a yaƙi mushrikai, kana li Abdullahi bin Rawaha daurun, wato Abdullahi bin Rawaha ya taka wata irin rawa, ya yi ƙoƙari ya taka rawa bitiwali, ai daurin butuli, ya taka rawa ta me jarunta da gwarzantaka, ya yi jarunta da gwarzantaka matuƙa da gaske fi ma'arabati a a'da'illah, a wurin yaƙar maƙiyan Allah, fi ghazwati Badrin, a yaƙin Badar. Da shi aka yaƙin Badar. Yaƙin Badar kuma kowa ya san matsayin sabon da suka yaƙin Badar ko? Mutane da ake jinjina ma har tsakanin sabon manzan Allah sukan jinjina ma wanda ya ji yaƙin Badar. Manzan Allah yake cewa la'alla Allah tala ala ahli Badrin fa qala i'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum. Kamar Allah ya tsinkaye wanda suka ji yaƙin Badar duka ya ce masu i'malu ma shi'tum, kowa ta yi abin da yake so, qad ghafartu lakum, na gafarta muku, ku je ku yi abin da kuke so, na yafe muku. To ya ji yaƙin Badar, da shi yaƙin Badar. Wa inda ma da Quraishun limubaraza, lokacin da Qurayshawa suka kira mubaraza, qala ibn Rawaha, Abdullah bin Rawaha ya ce kana ibn Rawaha min awaili almutaqaddimin, yana cikin wanda suka fara fitowa gaba, adda'ina ila mubaraza, wanda suka hito suka ce ai mubaraza din da su. Abin da ke cewa mubaraza shine gwadin kwanji ko gwadin ƙarhi a wurin yaƙi. An gane wannan ko? An zo yaƙi, ga tawagar musulmi ga tawagar kafirai, sai a ce a fara da mubaraza, shine gwadin ƙarhi. Sai a samu mutum ɗaya ya fito daga ɓangaren musulmi, mutum ɗaya ya fito daga ɓangaren me kafirai, sai a haɗu tsakiyar hilin daga, sai a gwabza tsakanin su biyu. To ana gwada ƙarhi daga nan. Idan musulmi ya kashe kafirin, to kaga musulmi suke da alamun me nasara da yaƙin. To saboda haka daga nan su waɗancan in suna so a gwabza yaƙi sai a yi, in kuma suna so a yi sulhu sai a yi sulhu. Wani lokaci akan kira mutum biyu biyu, wani lokaci mutum uku uku. Akwai wani mutum a ce Ibn al-Akhnas, ya yi mubaraza da Sayyidina Ali, Allah ya kara mashi yarda. Da aka yi ƙuro ya ce a fito a yi mubaraza. Ƙato ne sosai, jarumi, ana ji da shi. Sayyidina Ali yana ɗan ƙarami. Sayyidina Ali ya ce ya Rasulullahi, ni zan yi mubaraza da shi. Da Sayyidina Ali ya to hilin daga, Ibn al-Akhnas ya kalle shi ya ce kai, abokin Abi Talib ne. Ya ce kai ɗana ne, ba kai sanya mubaraza da kai ba, babu wani namijin cikin ku sai shi wannan yaron. Ya ƙara kira har sau uku, sai na Allah cewa shi zai mubaraza da shi. Manzo Allah ce mai jika. Da ya je ƙara mimita mashi wannan kalmomin, sai ya buɗe baki ce mai kai kaga yaro, ai ni ban ma fito wannan filin dan in yi mubaraza da mutum biyu ba, na ɗauka kai kaɗai ne ma ka isa, ashe ku biyu ne. Cikin fushi da ɓata rai mutumin nan ya ɗaga kai ya juya baya gaiwa ya biyo shi, kahin ya maido kanshi sai dai a haɗu lahira, sai na Allah ya cire mai kai. Shi da suke cewa alƙitalu khuda'a, yaƙi ɗan zamba ne, zamban yaƙi ce aka bai sani ba. Ya ce ban zo nan dan in yi baraza da ƙatobi ba, na ɗauka kaɗai ne ka isa. Sai na ɗan firiri ya kai to shi dan an ma latsa shi wa zai biyo shi ba, ya fito don yi baraza da wannan ɗan yaron, waye ya biyo shi? Sai ya ɗaje kai ya waiga ya gani, shikenan. Yaƙi ɗan yaudara ne dama. To wannan shi ake cin mubaraza. To a yaƙin Badar da aka za a yi mubaraza, an gane ko?
An zo za a yi mubaraza a yaƙin Badar. Wannan Abdullah bin Rawaha yana cikin wanda suka fara fitowa gaba gaba, yana cikin wanda suka fara fitowa gaba gaba don yin mubaraza din da su. Ana nuna jarumtar shi ne, an gane ko, da irin ƙwazo da kuma himma da ya ba wa addinin Musulunci har ya kai matsayin da ya kai. To shi da ke cewa kana bin Rawaha min awaili almutaqaddimin lil mubaraza, yana cikin waɗanda suka fara fitowa, adda'i ila mubaraza, wanda suka fara kiran a hito ayi mubaraza. Wa kharaja, ya fita, ma'ahu, tare da shi akwai Aufu bin Afra. Auf bin Afra wannan shi ma sahabi ne, babban sahabi, za mu yi magana kan shi nan gaba. Wa ma'ahu akhuhu, tare da dan uwan shi, su biyu ne, Mu'awwidh, su biyu suka fita, da Auf da Ibn Rawaha da shi wannan Mu'awwidh ɗin, suna cikin sahun gaba da suka fita don yin mubaraza. Walakin sai dai Utba bin Rabi'a wa akhahu Shayba, da Utba ɗan Rabi'a da ɗan uwan Shaybatu bin Rabi'a, qala li ibn Rawaha, sun ce Abdullah bin Rawaha wa man ma'ahu, da anake tare da shi, man antum, su wane ne ku? Qalu, sai suka ce radu min al-ansar, mu wasu mutane ne cikin mutan Madina. Qalu, suka ce wa ma lana lakum min haja, ba ku muke buƙata ba. Thumma nada munadihim, daga nan sai mai kiran sai kira, ya Muhammad, ya kai Muhammad, ukhruj ilaina akfa'ana, ka kawo mamu, ka fiddo mu wanda suke daidai da mu, ba 'yan yara irin waɗannan ba, min qaumina, daga cikin mutanenmu, ba waɗannan yaran ba, amma ka fiddo mu wanda suke daidai da mu mana. Wa shaida Abdullahi ahad Uhudan, Abdullahi bin Rawaha bayan Badar da shi aka yaƙin Uhudu, wal Khandaq, da shi aka yaƙin Khandaq, yaƙin Ahzab kenan, an gane ko? Yaƙin Ahzab shine Khandaq. Wal mashahid kullaha, da dukkanin yaƙe-yaƙe, ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tare da manzon Allah, hasta shahada, har ya shahada, radiyallahu anhu, Allah ya kara mai yarda, fi ghazwati Mu'ta, a yaƙin Mu'ta. Gaba ta gaba za mu tashi zikiru ibadatuhu radiyallahu anhu, batun ibada shi, Allah ya kara mashi yarda. Mara da sauran lokaci ka kira sallah? Sauran minti 4. Rawaha radiyallahu anhu, Abdullah bin Rawaha, Allah ya kara mashi yarda, ya ci gaba da kasancewa ya tabi'u khutuwati Rasulillah, yana bin sawun manzon Allah, duk inda annabi ya taka zai taka, alaihi salatu wassalam. Wa kana, ya kasance, la yufariquhu, baya rabuwa da manzon Allah, baya rabuwa da shi. Wa ya'risu ala huduri majalisihi, yana kwaɗayin halartar majalisan manzon Allah. Yastami'u ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa yaqtadi bihi, yana sauraron maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yana koyi da manzon Allah. Kaga ba sauraron ba, koyi. Yahtadi bi hadi, yana shiryuwa da me? Da shiriyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana shiryuwa da shiriyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa fi ahyanin ukhra, a wasu lokutan kuma daban ma, a wasu lokuta daban, yalqa ba'du ash'arihi ala sami'a Rasulillah, yakan yi wasu waƙe-waƙen shi akan kunnen manzan Allah yana ji. Ai mun faɗi da mun ce yana cikin ya iya waƙa a jahiliya ko? Saboda kun san waƙa fikira ce da hikima a jahiliyar Larabawa, ita ce basirarsu, ita ce basirarsu a wannan kwanaki din. Wa kana radiyallahu an, Allah yarda da shi, ya kasance kathirus sala, mutum ne mai yawan sallah, kathirus siyam, mutum mai yawan azumi, la yamna'uhu an dhalika shay'un abadan, ba abin da ke yana sallah da azumi har abada. Ya ƙulu Abu Darda, Abu Darda yake cewa laqad ra'aituhu, na gan shi, Ma'an nabi sallallahu alaihi wa sallam, tare da annabi sallallahu, na gan shi tare da annabi sallallahu alaihi wa sallama. Waye gani? Abdullah bin Rawaha. Fi ba'd asfarihi, a wurin tafiye tafiyen manzon Allah, fil yawm al har shadid, a wani yini mai tsananin zafin rana, shadid al har. Amma gashi tare da manzon Allah, hatta inna ar-rajul la yad'u yadahu ala ra'sihi min shiddati al-har, har sai da ya kai ga mutum zai ɗauki tafin hannun shi ya rufe kwalwar kanshi saboda zafi, saboda rana, kamar ta dafa kwalwar mutum, tsananin zafi. Wa ma fil qaumi sa'imun illa rasulillahi wa Abdullahi bin Rawaha. A cikin wannan ayar matafiyan kakaf ba wanda ke iya yin azumi in ba manzon Allah da Abdullahi bin Rawaha ba. Su kaɗai ke azumin nafila, su kaɗai ke azumi, ko ba wanda zai iya saboda rana da ake yi. Da haka ba abin da ke yana shi yin azumi, mutum ne mai yawan ibada. Wa baka yawman radiyallahu anhu fa bakat zawjatuhu fa qala laha. Wata rana ya fashe da kuka, sai matar shi ta fashe da kuka tare da shi. Fa qala laha, sai ya ce mata: ma ya bakiki, me ke sa ki kuka? Qala, sai ta ce: ra'aytuka bakaita fa bakaitu li bukaika. Shikenan kawai, gani ne kana kuka, ni ma sai na taya ka kuka. A wannan shine auren, shine zamantakewa da ai. To me auren dama? Mutane ne guda biyu ake so su dunkule wuri ɗaya, su riƙa tunani iri ɗaya da motsinsu iri ɗaya. Damuwa wannan damuwa wannan ce, farin cikin wannan farin cikin wannan ne. A me na tsaya ɓata lokaci na kana kuka, ni ma na kuka, shikenan. Ganin ka ne kana kuka, ni ma sai ne kuka. A to haka muke mu. Sanda mata kake kuka lokacin kake kikalta dariya saboda ka kashe ka buge, sai ka duka ba muka labari. Haba ya ai kuka take na baro ce da tana kuka, sai na sa ta kuka na baro gida. In kai ta gumi, ita kuma kaga ta buga ka buga tagumi, idanun ka sun yi jawur, ita kuma sai ta koma gehe, sai ta dan murmusa, ta kashe ka kenan. Ku yi haƙuri, kun san shi auren Bahaushe dama ko shegiyan mata ce da tsinannen miji ai. Ba shegiya ake cewa, ko ba ka ba? Sai da ce ita ko ƙyale tsinanne. Haka suke dama kawai. Allah ƙyale tsinanne. Shegiyar mata da tsinannen miji.
Malam, mun sa tsirin ma ke ta bin mutane.
To Allah ya sauke dai, Allah ya sauke. Tunda ai kun sani manzon Allah ce tsinuwa ba ta faɗuwa. In an faɗe ta za ta yi sama, kuma za ta rasa wurin shiga sama ta faɗo, kuma ba ta faɗuwa ƙasa, ko kan wanda yi ta kuma kan wanda aka yi mawa. Me amfaninta? Me amfaninta? Ba ta da amfani, ba ta da amfani. Ku yi taka tsantsan da yawa. Na ga kana kuka, ni ma sai ne kuka saboda kukanka. Qala, sai ya ce: inni umbitu, an bani labari ne, anni waridun walam umba anni sadirun. An bani labari an ce anni warid, ni zan gangaro daga wani wuri, amma ba a ban labari ka ce inni sadirun, wato zan wuce gaba gaba ba. Abin da ya faɗi wa mata kenan kawai, shi da abin da ya bashi ya sa shi kuka. Malik cewa kayan Ibn Rawaha, Ibn Rawaha ya kasance idan laqiya rajul, in ya game da wani min ashabi rasulillah, min ashabi, cikin mutanen shi, ya kulu, sai ya ce mashi: ta'al nu'minu sa'a, zo mu dan tattauna imani dan lokaci kadan, ko ka zo mu dan tattauna magana imani, zance na imani dan a few time. Ko kaga mun kuma shine abin da ya za ka iske mutane su tattauna yanzu magana imani. Ka iske mutane suna tattauna magana tarbiyya ne, na ga gurin tsadan masara kawai ake tattaunawa. Idan kawai masara sai dai ku yi haƙuri ku roki Allah ya baku abin sayan masara.
Tinubu ya ce mi
Na'am.
Tinubu ya ce mi aka yi kaza shi ne.
To shine labarin siyasa, labarin gwamnati, labarin tsadan masara. Na ba ku yi labarin imani, ku yi labarin tarbiyya, ku yi labarin gyaran hali. Idan aka samu waɗannan shi kenan, maganar tsadan masara Allah zai ba da abin da za a saya. Allah zai ba. Har yanzu akwai waɗanda sun san sadda aka sai da buhun masara ₦20, buhun gero ₦20, tiya ₦5, sile 5 kai, ko 5 sau 10 ba 50 ba.
Bai so 40 ba 200 ba, ₦5. Shi da juyin mulki da canjin kuɗi na Buhari na farko, canjin kuɗin Buhari na farko, abinci ya tsara ko da abinci ya tsara sai da aka sai tiya ₦5, aka ta ƙorafi. Buhu ₦20 kenan. Har yanzu akwai sauran da suna da rayuwa aka yi wannan ba su mutu ba. Yanzu suna sayan buhun masara ₦60,000, sai ka ce su jira da masara za ta dawo ₦20 buhu. Yaushe ne? Sai dai su roki Allah ya ba su abin sayan masara kawai. Kana tsammanin kaka ta zo masara ta koma ₦300 nan kake jira? Ka makara. Ka roki Allah ba kuɗin sayan masara kawai ₦1,000, in ta yi geji ta kira 800, 950, haka haka dai a mirgina. To kana akwai da za ka koma yaro, Malam Bishir? To tun da ba koma yaro kuma ita duniya ta yi takaddumi, ta yi gaba, ta yi gaba kenan kawai. Ba ana fatan kar ta dawo ba, amma ita tsada rinduna ta cikin rundunonin Allah, yana aikata kan wanda ya ga dama sai da ya ga dama. Mu gyara halin mu sai Allah ya sauƙaƙa mu. Sauƙin kuma ba ta yi arha ba a ba mu abin sai. Shi da sauƙin kawai, shi da sauƙin an sauƙa ma sai a baka abin da zaka saya. Allah ya sa mu dace. Ibn Rawaha, Allah ya ƙara mashi yarda, ya kasance in ya haɗu da mutum sai ya ce: "Ta'al, zo nan malam gefe, nu'minu sa'atan, mu ɗan yi imani lokaci kaɗan." Fa qala yawman li rajulin, sai ya ce ma wani mutum wata rana, fa ghadiba, sai mutum ya fushi. Fa ja ila nabi, sai ya zo annabi, fa qala, sai ya ce: "Ya rasulullah, ya manzan Allah, ala tara ibn Rawaha, ba gani abin da Ibn Rawa'a yake cewa? Yarghibu min imanika ila imani sa'a, yana kwadaitarwa daga imaninka zuwa wani imanin ɗan lokaci, zo mu ɗan yi imani lokaci." Faƙala, sai annabi ce: "Rahimahullah bin Rawaha, Allah ya ji kan Ibn Rawaha, innahu yuhibbul majalis allati tatabaha biha mala'ika." Shi yana son kasancewa a majalisin da mala'iku ke alfahari da su. In ya ce ma ta'al nu'minu sa'a, manzo Allah ce: "Ma min qaumin yajtami'una fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah tadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim sakina wa ghashiyatuhum rahma wa haffatuhum mala'ika wa dhakarahum Allah fi man inda." Sai ga shi ai ko hadisi ƙwarar kuke dan tattaunawa haka, ai mala'iku za su zagaye ku. Da haka shi kawai na so ya shiga cikin halkan mala'iku, shi yasa sai ce ma zo mu dan yi imani nan dan lokaci da Allah, mana tattauna imani dan mala'iku su zagaye mu. Shi wancan bai gane abin da ke ni ba, amma yana zuwa wai kori yau manzon Allah, Ibn Rawaha ya mai da imani da kai imanin dan lokaci, a few time. Sai ce let us zo mu, let us believe a few time, a little time, zo dan lokaci mu dan yi imani. Ce imanin da kai ma bai da shi dan lokaci. Manzon Allah ya murmushi ya ce Allah zaka Ibn Rawaha shi bai so ya zo da shi cikin halkan mala'iku. Sai za kawai da ya gaba da kai sai ce zo mu dan yi imani, mu dan yi magana imani, saboda mala'iku su dan zagaye mu haka. Allah ya sa mu dace. To gaba ta ƙarshe da za mu tsaya kai, malai ce wa qala Abdullahi bin Rawaha, wa kana Abdullahi bin Rawaha kathiru salati, ya mutum ne mai yawan sallah. Qala anhu Rasulullah, manzo Allah ke cewa game da shi: rahimahullah bin Rawaha, Allah ya ji Ibn Rawaha, kana aina ma adrakat as-salatu anaha, duk inda sallah ta riske shi nan zai jalin zamin raƙumin shi ya kwanta, sai yayi sallah zai ba wurin. Me yasa an kira sallah ana tadawa ka ce bari ka isa masallacin ungoku na inda kake ba masallaci ba ne ba? Ka tsaya nan ka yi sallah, duk inda sallah sai ka yi sallah kawai. Allahumma illa in kai ne liman ko can masallacin ka ana ginin ga ka an kira sallah, kaga sai gangara can wurin, sai ka je masallacin ka sai ka yi sallah. Amma kai kam inda sallah ta same ka yi sallah kawai. Abdullah bin Rawaha duk inda sallah ta kama shi ko yana bisa raƙumi zai jalin zamin dokin ya tsaya ya sallah da. Amma kai ka san jiya ai ba yau ba ko yau ce? To ai kaga yanzu baka tafiya daga nan ka ba yan tumaki baka yi da kai maraba, baka yi da kai kankara ba cikin dan lungun nan, dan wurin nan tashe tashe iccen nan, magariba isha'i te ma ka ce bari ka tsaya kai isha'i cikin daji, ka san ba ta yi waye, sai ka kure kai ga gari. Wannan maslaha ce, larura ce dole. Mun gane ko? Kar ka ce bari ka koyi Abdullahi bin Rawaha. Kai ma duk inda sallah ta maka taka birkin mota ka nan ka ce nan zaka yi ta. Akwai wanda ka isa gari. Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Wa tazawwaja rajulun imra'at ibn Rawa'a fa qala laha, wani mutum ya auri mata Abdullah ibn Rawa'a, fa qala laha, sai ya ce mata: "Tadrina lima tazawwajtuki? Kin san abin da sa na aure ki?"
Litukhbirini an sani Abdullah bin fi baiti, ina so ki ban labaran wace ibada Abdullah bin Rawaha yake a gidan shi. Fa dhakarat lahu annahu idza arada an yukhrija min baitihi, ya ce ai in ya so ya fita daga gidan shi, salla raka'atayn, sai ya raka'a biyu. Fa idza dakhala baitahu, in kuma shiga gida, salla raka'atayn, sai ya raka'a biyu. La yada'a dhalika abadan, tunda nake da shi ban taba ganin bai ba, ban taba ganin ya shigo gida ya kama sabga shi ba. Da ya shigo gida ƙa'ida sai sallar nafila raka'a biyu. In kuma zai fita gida ƙa'ida sai sallar nafila raka'a biyu sannan ya fita. Allah ya sa mu dace. To sai mu tsaya nan insha Allah ta'ala saboda yanayin lokaci. Abin da muka ambata sun je dai, Allah ba mu lada, kurakuran mu Allah ya gafarta mana. Allah shiga da mu ajin da ramashi, ya ƙara gwada mu gaskiya gaskiya ce babu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce mun kauce mata. Wa sallallahu alaihi karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma yassir lana kulli asir fa in taysir kulli asirin alayka yasir. Allahumma ighfir liwalidayna, Allahumma arhamna kama rabbayana saghira, Allahumma hdi dhurriyyatina, Allahumma hdi lima tuhibbu wa tarda. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.